نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل دلالة في النار. جماعة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 21, 21 ko? Ga watan Jumadal Akhir, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama shekara 1444, wanda ya daidai da 14 ko? Wanda ya daidai 14 ga watan Januwari, miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam shekara 2022. Ci gaba da karatun littafinmu mai albarka, littafin At-Targhib wa Tarhib na Imamul Mundhiri rahimahullahu ta'ala. In ba ku manta ba, muna cikin Kitabul Buyu'i na littafin. Karatunmu na ƙarshe mun kai ƙarshen babi mai tsoratarwa dangane da cin riba. Yau da yarda Allah za mu tashi sabon babi. Yace at-tarhibu min gasbil ardi wa ghairiha. Wannan babi babi ne mai tsoratarwa dangane da ƙwacen ƙasa, ƙwace na ƙasa, abinda da Hausa ake kira cin iyaka. Ko da yake yana iya zama ba cin iyaka ba. Ƙwace na ƙasa wa gairiha da watatta ƙwace, tsoratarwa daga ƙwace na ƙasa da abinda ma ba ƙasa ba. Kun san ƙwace ko? Mutum ya ƙwata da ƙarfi ba tare da an yarda mishi ba. To kaga wannan ya ƙunshi cin iyaka, cin iyakar gida, cin iyakar fuloti, cin iyakar gona, cin iyakar shago. Duk dai abin da yake na ƙasa ne, gida ne ko gona ne ko fuloti. Ga kana makwabtaka da wani sai ka ɗan zuro ka ɗebi ƙafa guda ko ƙafa biyu ko abin da ya kama da haka nan ka ƙara ma kanka. To me matsayin haka nan? Tsoratar hadisai ga sunan za su zo ingantattu da yawansu.
Game da tsoratarwa ga yin haka nan. Hakan ga kuma ko ba cin iyaka ba, fili ka san ba naka ba ne, kuma sai ka tafi saboda biɗa fitina, ka tai ka yi mai takardu na ƙarya ka sayar, a zo a yi ta rikici. Ba suna haka nan ba, kuma mafi yawa da dillalai ake haɗawa. Da dillalai ake haɗawa. Kun san yana daga cikin sana'o'i na sayar da filaye da gidaje. Na sai wasu filaye. Sai wani ya zo ya ce min filin nan naka na wuri kaza ka sayar da shi halal? Nace a'a. To ka ba wani? Nace a ce to gina ta yi tsawo. Nace a'a, ba shi ba ne. Nace shi ne. Ko da mun ka ce ko gina ta yi tsawo. Ni bincika da kyar da gano mai yin ginat. Sai ni samu wani na kusa da na nace da Allah in ya zo sai a kira ni. Suna zuwa suna aiki sai an ka kira ni, zo ni same shi. Na ka samu wannan fili? Ya ce sai ya yi. Ni ce to ai wannan fili na ne. Ya ce to lalle shi saye. Ni ce ni ma saye ni. Don haka a ɗauku takardun ka sai mu tafi. Ƙarshe ya ɗauko nashi takardu, ni ɗauko nawa, mun ka tai Land and Housing, da nawa da nashi duk babu na ƙwarai. Ni ma bugi ne aka sai da mini. Shi ma bayan an sai da mishi kuma an ka koma an ka sayar mishi. Mun ka zo ma'aikatar ƙasa da safiyo, an ka diba duk takardunku ba na ƙwarai ba ne. To haka dai an ka dai ta rikici. Haka sun kai ta muna rikita to irin haka nan to haram tsoratarwa daga yan haka nan. Cin fili, ka zo fili ba naka ba ne ka kama. To Allah ya tsare mu. Hadisin farko mai tsoratarwa dangane da kwacin ƙasa da ma kowane irin abu ko ba ƙasa ba, duk abin da ba halalinka ba baya halatta gare ka ka mallake shi. Yace an Aisha ta radiyallahu anha anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala man zalama qida shibrin min al-ardi duwiqahu min sab'i ardina. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Hadisin mu na farko mai tsoratarwa dangane da kwacin ƙasa an karɓo shi daga Nana Aisha, yarda Allah tabbata gare ta. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qal, cewa manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce man zalama, duk wanda yayi zalunci ƙida shibrin gwargwadon ta guda min al-ardi ta ƙasa. Ƙida, ma'anar ƙida ai ƙadara. Ƙida shibrin, ƙadara shibrin, gwargwadon ta guda. Shi kuma shibru abin da a shibri kamu guda haka da yatsa da wanga yatsa da wanga haka shine shibrin, haka shine zira'un. Gaba guda kuma ka buɗe hannuwanka biyu duka shine ba'un gaba guda haka kai haka shine gaba guda ko? Eh, hakan ga shine zira'i guda. Hakan ga da wannan babban yatsa da wannan dogo shine shibru. To Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce man zalama, duk wanda yayi zalunci kadara shibrin, ƙida shibrin, gwargwadon ta guda min al-ardi ta ƙasa, duwiqahu, za a rataya mai shi min sabai aradina daga ƙasai bakwai. Subhanallahi. Kenan yanzu misali kamar masu cin iyaka, ga iyaka tsakaninka da makwabcinka, sai ka ɗan ƙarabo ka zo ka kila ka yayi tafiya baya nan, sai ka lalata wannan iyaka, sai ka ɗan ƙarabo gaba ka ci cikin fili ne. Annabi ya ce ko da gwargwadon ta guda haka ka ɗiba. Annabi ya amfani da taƙa don ya nuna komi ƙarancin abin da ka ɗiba, ko ma abin da ka ɗiba bai kai taƙa guda ba. Da ɗiba kaɗan da ɗiban mai yawa duka inda ga ƙasa ne duk hukuncin su guda. Ko ka ɗebi gaba guda, ko ka ɗebi rabin kilomita, ko ka ɗebi eka guda, ko ka ɗebi taƙa guda, duk guda ne. To me a hukuncin ka? Ɗuwiƙahu, Annabi ya ce za a rataya mai ɗuwiƙa daga ɗauƙun. Ɗauƙun ita ce sarƙa wadda ake ratayawa ga waya. To za a rataya mai shi gwargwadon abin nan da ya ci min sab'i aradina daga ƙasai bakwai. Kun san kamar yadda sammai suke guda bakwai ko?
Haka ƙasai su ma guda bakwai ne. To wanda ya ci kan iyaka, wanda ya ci iyaka ko ya ci fili, ko da gwargwadon ta guda, Annabi ya ce za a yanke har ƙasa ta bakwai, sai a ɗauko a rataya mai shi ga waya, ma'ana a azamai. Da shi zai tashi gobe kiyama ya tafi filin hisabi. Don haka da ganin mutum da fuloti bisa kai ne, kaga ɓarawon me kenan? Ɓarawon fuloti. Yana cikin gululi. Kamar yadda wanda duk ya ci wani abu da bai tilmali, shi kuma wa man galla ya ci wa man galla wa man yagalul ya ci bima galla yawmal qiyamah. Duk wanda ya ci gululi zai tashi da abin nan da zai zo da abin nan da ya gulalanta gobe kiyama. Shi da cikin hadisi sahihi Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa kada in samu ɗayan ku ya zo da raƙumi bisa waya nai, raƙumi ne mai kuka, ya ce ya Muhammad a taimaka mini, ba abin da zan iya yi mishi. Kada in samu wani ya zo da saniya ɗauki ga waya nai, ko ya zo da rago, ko ya zo da akuya. Kaga ya nuna kenan duk abin da ka ci wanda ba halalin ka ba, za ka zo kana ɗauke da shi gobe kiyama. Muna tare? To Allah ya tsare mu. To shi an ma'anar man zalama da shibrin, duk wanda yayi zaluncin gwargwadon ta guda min al'ardi na ƙasa, duwiqahu za a rataya mai shi min sabai ardini daga ƙasai bakwai. Za a yanke nan inda ka gwargwadon abin da ka zalunta in ta sai a yanke har ƙasa ta bakwai, sai a ɗauko a rataya ma ga waya, da shi za ka tashi gobe kiyama. Rawahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya rawaito shi, wa Muslim da Imam Muslim. To kaga wannan mabudin alkhairi, hadisin muttafaqun alaihi ne ko? Ya inganta. To tunda ya inganta, me yake karantarwa? Yana karantar da abubuwa da yawa. Na farko, yana nuna ashe ana zalunci ga ƙasa. Zalunci ashe ba sai ga kuɗi ko abin kuɗi ɗaya ke zalunci ba, har daga ƙasa ana zalunci. Don ya ce man zalama da shibrin min al-ardi, ashe har ga ƙasa ana zalunci. Yaya ake zalunci ga ƙasa? Ka zo ka kama fuloti ka san ba naka ba ne, ka mai da shi naka. Ko ka ɗebi wani abu cikin filin da ka san ba naka ba ne, ko na makwabcinka ka ƙara ma naka. Wannan zalunci ne wanda ya shafi ƙasa. Abu na biyu da hadisin ke karantarwa, to zalunci kuma wanda ya shafi ƙasa babban laifi ne. Yana daga cikin kaba'irul zunubi. Ina za mu gano haka nan? Wa'idin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sa, ba ga wa'idi nan ba, ya ce duwiqahu min sab'i ardina, za a rataya mai shi har ƙasa ta ba, za a yanke bakin inda ka ci, za a yanke har ƙasa ta bakwai a rataya ma. Kaga wannan ai wa'idi ne ko? Ya dalla. Don haka yana nuna kenan zalunci ga abin da ya shafi ƙasa babban laifi ne, kaba'ira ce. Allah ya tsare mu. Sannan wannan yana nuna kuma girman laifin, yana nuna girman zunubin, tunda duk abin da an kasa uquba gare shi, kaga yana nuna muna girman zunubin ko? To sannan hadisin yana nuna muna kenan duk wanda ya mallaki ƙasa nan zahirin ƙasa, to shi adda mallakinta har ƙasa ta bakwai. Kun fahimta? Yanzu in ka zo ka sai fili, fuloti ga yanan naka ne, to da nan ba wai nan sama ɗaya ka saye ba, da nan har ƙasa ta bakwai don naka ne. Me hikimar wannan? ‘Yan Allah ya ƙaddari kila nan inda ka saye akwai fetur, to sai ka samu masu gina su zo su gina ma fetur a yi ma rijiya ka zanka tona abinka. Mallakar ka ne. Sai dai Najeriya ka san muna da doka tun 1978 zamanin mulkin Obasanjo na sojiyarsa ta ƙasa duka mallakar gwamnati ce. Don haka da an gano nan gonan nan taka akwai fetur, to ƙwace ma shi za a yi. Amma dai ga shari'a duk wanda ya mallaki ƙasa, to shi adda mallaka har ƙasa ta bakwai. Ina fatar kun fahimta. Sannan tun da kai adda mallaka har ƙasa ta bakwai, ashe kenan duk abin da an ka samu cikinta kuma naka ne. Allah ya ƙaddara nan inda ka sayan nan kila akwai zinari ko akwai diamond ko dai wani irin duwatsun nan masu alfarma, ba duk cikin ƙasa aka gino su ba. To ashe gonan nan da ka saya nan, to duk mallakar ka ne. Sai ka zo ka gino abinka, ba mai ce ma ƙala. Ina fatar kun fahimta.
Sannan daga cikin abin da muke iya fahimta ga hadisin ga, ashe kenan ƙasai su ma bakwai ne, tunda ya ce min duwiqahu min sab'i aradina, za a rataya mai shi abin nan da ya zalunta har ƙasa ta bakwai. Ashe kenan kamar yadda sammai suke bakwai, haka su ma ƙasai suke bakwai, kamar yadda Qur'ani ya ce cikin suratul Talaq. Yace Allahu alladhi khalaqa sab'a samawatin ko wa min al-ardi mithlahunna yatanazzalu al-amru bainahunna lita'lamu anna Allaha ala kulli shay'in qadirun wa anna Allaha qad ahata bi kulli shay'in ilma. Yace Allah shine wanda ya halicci sammai bakwai, wa min al-ardi, daga ƙasai kuma, mithlahunna, su ma ya halicci kwatankwacin sammai. Kaga tunda an ce sammai bakwai ne, to ya nuna ƙasai ma bakwai ne. Qur'ani ya faɗi, kuma ga hadisi nan muttafaqun alaihi ya faɗi, da sauran dai abubuwan da wannan hadisin ke karantarwa. Kaga a taƙaice dai mun fahimci cewa ashe cin iyaka ko kuma cin filin da ba naka ba akan zalunci, to wannan babbar kaba'ira ce, kuma yana da babban haɗari. Domin duk abin da ka ci, to za a yanke ma shi har ƙasa ta bakwai, a azama shi ga waya, da shi za ka tashi gobe kiyama. Allah ya tsare mu. To ina wanda na ci filaye da yawa, fulotai da yawa? Kaga sai su ce tuwo su yi ƙarfi don su iya ɗaukar filayen. To Allah shi kare mu. Sai hadisi na gaba cewa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala man akhadha min al-ardi shibran bighairi haqqihi duwiqahu min sab'i ardina. Rawahu Ahmad bi isnadaini ahaduhuma sahihun wa Muslimun illa annahu qala la ya'khudhu ahadun shibran min al-ardi bighairi haqqihi illa dawaqahu Allahu ila sab'i ardina yawm al-qiyamah. Hadisin mu na gaba an karɓo shi daga Abu Hurairah, yarda Allah tabbata gare shi. Malla Abu Hurairah ya ce man akhadha min al-ardi shibran, duk wanda ya riƙe ta guda ta ƙasa bi gairi haƙi, ba tare da haƙƙinsa ba, gwargwadon ta guda ta ƙasa mutum ya riƙa ba tare da haƙƙi ba, kila kai ce iyaka ko kace abin da ba naka ba, to duwiqahu, za a rataya mai shi min sabai aradina da haƙƙa sai bakwai. Za a gine nan bakin iyaka inda ka ci, za a gine shi har ƙasa ta bakwai, a ɗauko sai a azama a rataya ma, ma'ana a ɗora ma bisa wuya. Rawahu Ahmad, Imamu Ahmad ya ruwaito shi bi isnadaini, da isnadodi guda biyu, ahaduhuma sahihun, ɗayan isnadodin ingantacce ne. Imam al-Albani rahimahullah ya ce ba ma isnadi biyu, da isnadi guda uku, kuma ɗayan su sahihi ne. To akan haka an ka ce wannan hadisi hadisi ne sahihi kan tagariya. Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. Wa Muslimun, haka Imamu Muslim ma ya fitar da hadisin, illa annahu qala, sai dai ga yadda riwayar Muslim take nan, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce la ya'khudhu ahadun, wani bai taɓa riƙon shibran ta guda min al-ardi ta ƙasa ba, bi gairi haƙƙi, ba tare da haƙƙinsa ba, illa dawaqahu Allah, face Allah ya rataya mai shi illa sab'i ardina, har zuwa ƙasai bakwai, yawmal qiyamati, ranar kiyama. Duk wanda ya ci gwargwadon ta guda ko abin da ya fi ta guda ko ma abin da bai kai ta guda ba, duk abin da ka zalunta na ƙasa za a yanke ma shi har ƙasa ta bakwai, sai a rataya ma shi, da shi za ka tashi gobe kiyama. To Allah ya tsare mu. Qauluhu, magana ta da ya ce duwiqahu min sab'i ardina. Me ma'anar duwiqahu min sab'i ardina? Za a rataya mai shi, za a yi mai sarƙa da shi har ƙasa ta bakwai. Ƙila an ce arada yana nufin ɗaukar takalifi, ratayawa ta takalifi, la ɗaukar taƙalid, ba ratayawa ta haƙiƙani ba. Kenan za a kallafa mai ɗaukar nauyin laifin. Ina fatar kun fahimta. Wa huwa shine an yi ɗaukaka hamluha, a kallafa mai ɗaukar ta yawmal qiyamati, ranar ƙiyama. Wakila an ce innahu arada, yana nufin annahu yukhsafu bihil ardu, za a yanke ƙasa gare shi, fatasirul buqatul magasuba, sai wurin nan da anka kwata sai ta zamo fi unuqihi, ga wayansa, ka ɗauki wa da kasan sarka. Za a yanke ƙasar nan bakin inda ya ci har ƙasa ta bakwai, sai a rataya mai ga waya kamar sarka.
Qala al-Baghawi, Imam al-Baghawi ya ce wa hadha asahu, kuma wannan fassara ta biyu tafi inganci, cewa ƙasa za a yanke mai har zuwa ƙasa ta bakwai a rataya mai. Kaga fassara ta farko abin da sun kace ba wai ratayawa ce ta haƙiƙani ba, a'a zunubin ne na cin iyakar da kai za a rataya ma za ka tashi da shi. Ina fatar kun fahimta. To fassara ta biyu sai an ka ce a ƙasar da za a yankewa har ƙasa ta bakwai a rataya ma. Imam al-Baghawi ya ce kuma ya fi inganci, kuma haka yake din, lalle wannan ya fi inganci. Muna tare? To Allah shi muna tsari, ya ƙara tsira da aminci ga annabi, Allah shi tsare mu daga cin haƙƙin da ba namu ba. Thumma rawa ya'ni al-Baghawi bi isnadihi an Salimin an abihi radiyallahu anhu ma qala qala an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallama man akhadha min al-ardi shibran bighairi haqqihi khusifa bihi yawm al-qiyamati ila sab'i ardina. Wa hadha al-hadith rawahu al-Bukhari wa ghayruhu. Thumma rawa, sannan ya sake ruwaitowa kuma wane ne? Ya'ani al-Baghawi, yana nuhin Imam al-Baghawi. Imam al-Baghawi ya sake ruwaitowa bi isnadi, da isnadinsa, an Salimin, daga Salim, ana abihi, daga mahaifinsa. Wane ne mahaifin Salim? Abdullahi dan Umar radiyallahu anhu ma, yarda Allah tabbata gare su. Da dan Umar da mahaifinsa Umar duk sahabbai ne. Qala, dan Umar ya ce, qala annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce, man akhadha min al-ard shibran, duk wanda ya riƙe ta kagoda min al-ard, ta daga ƙasa, bi gairi haƙi, ba tare da haƙƙinsa ba, kusifa bihi, za a yanke mai shi yawmal qiyamati, ranar qiyama, ila sabi ardina, har zuwa ƙasai ba, ila sabi ardina, zuwa ƙasai bakwai. Duk wanda ya ci koda gwargwadon ta kagoda ta ƙasa akan zalunci, to za a yanke mai bakin inda ya ci har ƙasa ta bakwai, sai a yi mai sarƙa da shi. Wa hadha alhadith, wannan hadisin na dan Umar, rawahu al-Bukhari wa ghayru, Imam al-Bukhari da wannan sa sun karwaito shi. Kun ga hadisin ma hadisi ne sahihi. Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. Wa an Ya'la ibn Murra radiyallahu anhu qala sami'tu an-nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yaqul ayyuma rajulin zalama shibran min al-ardi kallafahu Allahu azza wa jalla an yahfirahu hatta yabluga bihi sab'a ardina thumma yudawwaqahu yawm al-qiyamati hatta yuqda bainan nasi. Rawahu Ahmad wa Tabarani wa Ibn Hibban fi sahihihi. Wa fi riwayati Ahmad wa Tabarani anhu qala sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yaqulu man akhadha ardan bighairi haqqiha kullifa an yahmila turabaha ila al-mahshari. Wa fi riwayatin lid-Tabarani fil Kabir man zalama min al-ardi shibran kullifa an yahfirahu hatta yablugha al-ma'a thumma yahmilahu ila al-mahshar. Subhanallah. Hadisin mu na gaba an karɓo shi daga Ya'la dan Murra, yarda Allah tabbata gare shi. Ya'la ya ce sami'tu nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya kule ce na ji annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi yana cewa ayyuma rajulin, kowane irin mutum, zalama shibran min al-ardi, ya zalunci gwargwadon ta guda ta ƙasa, kallafahu Allahu azza wa jalla, Allah mai girma da buwaya zai kallafa mishi an yi hafirahu, ya gine gwargwadon abin nan da ya zalunta, hatta ya buluga bihi, har sai ya kai da shi saba aradina, ƙasa ta bakwai. Za a kallafa mai sai ka yi gina, ka gine wurin nan da ka ci gwargwadon fulotin da ka ci, ka gine har ƙasa ta bakwai. Ashe ko akwai aiki. Thumma yutawwaqahu, sannan a rataya mai shi bayan ya gine, sai a tara ƙasar duka a rataya mai yawmal qiyamati, ranar duk ƙasar nan sai ya azama ita. Subhanallahi. Hatta yuqda bainan nasi, haka za a bari, haka yake, hatta yuqda, har sai an ƙara hukunci bainan nas, haka za ka tashi da ƙasar wurin nan da ka ci, in fuloti guda ne, in fulotayye ne, in taƙa guda, in zira'i guda, in kamu guda ka ci, in gaba guda, gwargwadon dai abin da ka ci, za a kallafa ma ka gine ta har ƙasa ta bakwai. In ka gine ta ƙasa ta bakwai sai a rataya ma, haka za ka tashi da ita hatta yi ƙuda bainan nas, sai an ƙara hukunci tsakanin mutane, sai an ƙara hisabi. Eh, daidai muke, eh, hatta Ya qadiya bainan nasi. To mi abban mai nice hatta yuqda bainan nasi. Ya qadiya kun mai sai mabniyun alal fa'ili. In an ka ce yuqda, mabniyun alal majhuli. To ba cikin inda ya kamata a gyara. Eh, bai ce hatta ya qadiya bainan nas, hatta ya qadiya man? Hatta ya qadiya Allah. Allah shine fa'ili. In kaga mabniyun alal fa'ili kenan. Haka thumma yudawwaqahu, sannan a rataya mai shi yawmal qiyamati, ranar qiyama, hatta ya qadiya bainan nas, har sai Allah ya kare hukunci tsakanin mutane. In ko an ka ce hatta yuqda bainan nas, sai an kare hukunci, an mai sai mamniyu alal majhuli. Eh, hatta yuqda bainan nas, har sai an kare hukunci tsakanin mutane. To Allah ya shirya da mu. Kaga kenan duk wanda ya ci wani abu na ƙasa, to za a gine shi har ƙasa ta bakwai a rataya mai. Duk tsawon lokacin da za a ɗauka na hisabi, haka zai tsaya da shi gaban mutane. Da ganin mutum da ƙasa bisa kai ne ya ɗauko tifa ta ƙasa, ka san wanga ya ci fuloti kenan. Ɓarawa fili ne. Rawahu Ahmad, Imamu Ahmad ya rawaito shi, wa Tabarani da Tabarani, wa Ibn Hibban da Ibn Hibban, fi sahih, cikin littafinsa. Wa fi riwayati Ahmad, cikin riwayar da Imamu Ahmad ya fitar, wa Tabarani da Tabarani, anhu, da gare shi, shi wane ne? Ya'la ibn Murra, qala, ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya kule, ce na ji manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi yana cewa man akhadha ardan, duk wanda ya riki ƙasa bi gairi haƙƙi, ba tare da haƙƙinta ba, ka zo ko ka ci iyaka ta makwabcinka ko ka kama fuloti ɗai ka nuna fin ƙarfi, kila kai babba kake ko? Duk wanda ya riƙi ƙasa bi gairi haƙƙi, ba tare da haƙƙinta ba, kullifa, za a kallafa mai an ya hamila turabaha, ya ɗauki turɓayarta, ilal mahshar, zuwa wurin da za a tara mutane ranar kiyama, inda za a hisabi. Haka za a sa a gine ta har ƙasa ta bakwai. Filin da ka ci za a gine shi har ƙasa ta bakwai, sai a kallafa maka a ɗora ma shi. Haka za ka tafi a niƙi-niƙi da ita har a ƙare hisabi kana nan ɗauke da ita. Subhanallah. To wanda ya ci fulote da yawa fa. Wannan hadisi hadisi ne sahihi. Haka yake. Hadisi waɗannan ruwayoyin guda biyu, da ta farko da ta biyu, duka sahihai ne, duk ingantattu ne. To sai riwaya ta uku. Wa fi riwayatin lid-Dabrani fil Kabir. Cikin wata riwaya wadda Imam Tabarani yake banta da fitar da cikin littafin sa Mu'jamul Kabir, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce man zalama min al-ardi shibran, duk wanda ya zalunci gwargwadon ta guda ta ƙasa, kullifa, za a kallafa mai an yi hafirahu, ya gine shi, hatta ya bulugal ma, sai ya kai inda ruwa suke. Thumma yahmiluhu, sannan ya ɗauke shi ilal mahshar, zuwa wurin da ake tara mutane inda za a yi hisabi. Kaga bayan ya gine sai a sa ya ɗauka, mi zai ɗauka? Ƙasa, turɓayar wurin za a cika mai tihohi da ita, sai a tallaba mai aza mai bisa kai. To sai dai wannan riwaya ta uku ita bata inganta ba. Bata inganta ba. Cikin isnadinta akwai Jabirul Ju'fi. Jabirul Ju'fi dan Shi'a ne. Don haka hadisin sa da'ifun ne jiddan. Shi yasa an kace wannan riwaya ta uku, wa fi riwayatin lid-Tabarani fil Kabir zuwa ƙarshe, ita ce riwaya ta uku ai ko? Kaga hadisin ya zo da riwayoyi guda uku. To wannan riwaya ta uku cikin isnadin ta akwai Jabirul Ju'fi. Akan haka an kace wannan hadisi hadisi ne da'ifun jiddan. Jabirul Ju'fi dan Shi'a ne baki kirin. To Allah ya tsare mu daga ɗan Shi'a da hadisin ɗan Shi'a kuma. Don haka wannan hadisi bai inganta ba. Sai hadisi na gaba, amma ruwayoyi biyu duka sun inganta, sun tabbata. Hadisi na gaba, wa an Sa'ad ibn Abi Waqqas radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama man akhadha shay'an min al-ardi bighairi hillihi ruwiqahu min sab'i aradina la yuqbalu minhu sarfun wala adlun. Rawahu Ahmad wa Tabarani min riwayati Hamza ibn Abi Muhammad. Hadisin mu na gaba an karɓo shi daga Sa'ad ɗan Abi Waqas, yarda Allah tabbata gare shi. Sa'ad ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, manzon Allah ya ce man akhadha shay'an min al-ardi, Duk wanda ya riƙi wani abu na ƙasa bi gairi hillihi, ba tare da halaccinsa ba, ma'ana ba ta hanya ta halal ba, ya riƙi wani abu na ƙasa ta hanyar haram, ɗuwiƙahu, za a rataya mai shi, min sabai aradina, daga ƙasai bakwai. La yuqbalu minhu, sannan nan duniya kuma ba a karɓar sarfa aiki na ibada minhu da gare shi, wala adalin ko aiki na nafila. Duk ibada ta Allah bai karɓa, ta farilla da nafila, akan ya ci hili. Rawahu Ahmad, Imam Ahmad ya rawaito shi, wa Tabarani, Tabarani, min riwayat Hamza ibn Abi Muhammad, daga riwaya Hamza dan Abi Muhammad. To shine illar hadisin. Shi wannan Hamza ibn Abi Muhammad munkarul hadisi ne, don haka hadisin sa da ifin jiddan ne. Muna tare? Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. Sai hadisi na gaba ya ce wa an ibn Mas'ud radiyallahu anhu qala qultu ya Rasulullahi ayyu dhulmi azlam? Faqal dhira'un min al-ardi yantaqisu hal mar'ul muslimu min haqqi akhihi, falaysa hasatun min al-ardi ya'khudhuha illa duwiqaha yawm al-qiyamah ila qa'ril ardi, wa la ya'lamu qa'ruha illa Allahu alladhi khalaqaha. Rawahu Ahmad wa Tabarani fil Kabir, wa isnadu Ahmad laysa bihasanin. Hadisin mu na gaba an karɓo shi daga Abdullahi dan Mas'ud, yarda Allah tabbata gare shi. Dan Mas'ud ya ce qultu, na ce, ya Rasulullah, ya manzon Allah, ayyu zulmi azlamu, cikin zalunci wane ne mafi girman zalunci? Cikin zalunci, zalunci zaluncin da mutane ke yi ga junansu, wanne ne mafi girma? Faƙala, sai ya ce zira'un min al'ardi, zira'i guda na ƙasa, yanta ƙisu hal mar'ul muslimu, da mutum musulmi yake rage ta, min haƙƙi akhihil muslim, daga haƙƙin ɗan uwansa musulmi. Zalunci mafi girma wanda mutane ke wa juna shine zira'i guda. Kaga nan an kai amfani da zira'i ko? Duk hadisan ɗazu me suke amfani da shi? Shibrun. Yanzu kuma nan sai an kai amfani da zira'i guda na ƙasa, ko da gwargwadon zira'i na ƙasa, yanta ƙisu hal mar'ul muslim, da mutum musulmi ke rage shi, min haƙƙi akhihil muslim, daga haƙƙin ɗan uwansa musulmi. Ka ci iyaka ta gida ko gona ko fuloti na ɗan uwanka musulmi gwargwadon zira'i guda. To wannan shine mafi girman zaluncin da mutane ke wa juna. Falaysa hasatun min al-ard, hadisin ya ci gaba da cewa ba wata tsakkuwa daga ƙasa ya akhudha da mutum ke riƙunta illa duwiqaha yawmal qiyama, face an rataya mai ita ranar kiyama, ila qaril ard, har zuwa ƙarshen ƙasa, can zurfin ƙasa, can ƙasa duka. Wala ya'lamu qaruha, ba ko wanda ya san irin zurfin da agga ƙasa, illa Allahu alladhi khalaqa, sai Allah wanda ya halicce ta. To duk haccan iyaka, ina ne iyaka? Ƙasa ta bakwai. Za a wanda duk ya ci gwarko da gwargwadon zira'i guda ko kamu guda, shibrin guda, gwargwadon abin da ka ci, za a yanke ma shi haccan ƙarshen ƙasa, ƙasa ta bakwai, sai a rataya ma shi, da shi za ka tashi gobe kiyama. Rawahu Ahmad, Imamu Ahmad ya rawaito shi, wa Tabarani, da Tabarani, fil Kabir, cikin Mu'jamul Kabir. Wa isnadu Ahmad, isnadan Ahmad laysa bi hasanin, ba mai kyau ba ne. Yace wa isnadu Ahmad hasanun ko laysa bi hasanin, ba mai kyau ba ne, domin cikin isnadin akwai wani nan, akwai Abdullahi bin Lahi'a. Abdullahi bin Lahi'a hadisansa duka da ifai ne, sai abin da ya ruwaito daga Abadila, kuma wannan bai ciki. Don haka kaga akai ne sai an ka ce wannan hadisi hadisi ne da ifi. To ya kaka ce kuma isnadu Ahmad hasan, bayan kuma akwai Abdullahi bin Lahi'a cikin isnadin? To Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. Sai hadisi na gaba ya ce wa an Abi Malikin al-Ash'ari radiyallahu anhu annan nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala a'zamul gululi inda Allah azza wa jalla dhira'un min al-ardi tajiduna rajulaini jaraini fil ardi aw fid dari fayakatadu ahaduhuma min hadd sahibihi dhira'an idza tada'ahu duwiqahu min sab'i ardina. Rawahu Ahmad bi isnadin hasanin wa Tabarani fil Kabir. Hadisin mu na gaba an karɓo shi daga Abu Malik al-Ash'ari, yarda Allah tabbata gare shi.
Shi kuma ya karɓo daga Annabi, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, Annabi ya ce, a'zamul gululi, mafi girman gululi, inda Allah azza wa jalla, wurin Allah mai girma da buwaya. Menene gululi? Me gululi? Satar wani abu cikin dukiyar ganima ko dukiyar baitul mali. To shine cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mafi girman gululi wurin Allah mai girma da buwaya dhira'un min al-ardi, zira'i guda na ƙasa da mutum ya ci wanda ba nashi ba. Tajiduna rajulaini, za ku samu mutum biyu, jaraini, waɗanda yake makwabta ne, fil ardi, ga ƙasa, ko gida ko gona, makwabta ne. Aw fid dari, fil ardi, ga ƙasa, aw fid dari, ko ga gida. Fa yaqtadi'u ahaduhuma, sai ɗayan su ya yanka, min hadda sahibihi, daga rabon ɗayan, daga rabon abokinsa, zira'an, ya yanki zira'i guda ya ƙara ma kansa. Ba shine cin iyaka ba? To idzakta da'ahu, in yayyanke shi, duwiqahu, za a rataya mai shi, min sab'i ardina, har ƙasai bakwai. Gwargwadon abin da ka ci iyaka na ɗan uwanka, na abokin iyakarka, za a yanke ma shi har ƙasa ta bakwai, sai a rataya ma shi. Rawahu Ahmad, Imamu Ahmad ya rawaito shi bi isnadin hasanin, da isnadi mai kyau. Wa Tabarani, da Imamu Tabarani, fil Kabir, cikin Mu'jamul Kabir. Haka yake, wannan hadisi hadisi ne hasan. Allah ya ƙara ma Annabi tsira da aminci. Kaga cin iyaka dai ba ta da kyau, ya ku musulmi. Ka tara ma kanka bala'i. Kuma ƙasar nan da mutuwa za ka yi ka batta nan, ka iska mata, kuma nan za ka barinta. In ma ka sayar, duk nawa kuɗin suke? To kwatanta kuɗin nan da wannan bala'i da a ce yana jiran ka gobe kiyama. Eh? Allah ya tsare mu. Don haka duk abin da ka san ba naka ba ne, kama kanka daga gare shi. Sannan kuma in akwai iyaka, kakka yadda ka lalata iyakan nan ka ƙara. Hadisi na gaba ya ce wa an Wa'il ibn Hujr radiyallahu anhu qala, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, man gasaba rajulan ardan zulman laqiya Allah huwa alaihi gadban. Magana ta ƙare. Rawahu Tabarani min riwayati Yahya ibn Abdul Hamid al-Hammani. Wannan hadisin an karɓo shi daga Wa'il ɗan Hujr, yadda Allah tabbata gare shi. Wa'il ya ce manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, ya ce man gasaba rajulan, duk wanda ya ƙwace ma wani mutum ardan ƙasa, zulman, akan zalunci. Ka san filin nan ko gonan nan ko gidan nan ba naka ba ne, ka zo ka nuna fin ƙarfi tun da kaga talaka ne, ka ƙwace mai. To laqiyallaha, shi wannan mai ƙwacin ƙasar zai haɗu da Allah, wa huwa alayhi garban, Allah yana cike da fushi a kansa. Subhanallahi. Eh? Zai haɗu da Allah gobe kiyama, Allah na cike da fushi a kansa. Rawahu Tabarani, Imamu Tabarani ya rawaito shi min riwayati Yahya ibn Abdul Hamid al-Hammani, daga riwayar Yahya dan Abdul Hamid al-Hammani. Wannan hadisi hadisi ne sahihi. To Allah shi tsare mu daga cin abin da ba namu ba. Hadisi na gaba ya ce wa anil Hakam ibn al-Harith as-Sulami radiyallahu anhu qala, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, man akhadha min tariqil muslimina shibran jaa bihi yawm al-qiyamati yahmiluhu min sab'i aradina. Rawahu at-Tabarani fil Kabir was Sagir min riwayati Muhammad ibn Uqba as-Sadusi. Hadisin mu na gaba an karɓo shi daga Hakam ɗan Harith as-Sulami, yarda Allah tabbata gare shi, ya ce manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, ya ce man akhadha min dariqil muslimina shibran, duk wanda ya riƙe gwargwadon taƙa guda daga hanyar musulmi, ka zo ka ci hanya, hanyar musulmi tana kusa ga gidanka ko tana kusa ga gonanka ko tana kusa ga fulotinka, sai ka zo ka yanke hanyar nan ta musulmi, ka ci wani abu na hanya. Shine ma'anar ma akhadha min dariqil muslimina shibran, wanda ya riƙi gwargwadon taƙa guda min dariqil muslimina, daga hanyar musulmi, ja'a bihi, zai zo da shi yawmal qiyamati, ranar qiyama, yahmiluhu, yana ɗauke da shi, min sab'i ardina, har ƙasai bakwai. Kenan nan inda ka ci hanya za a yanke ma har ƙasa ta bakwai, zaka zo kana ɗauke da shi. To kaga wannan shi zai fassara min duk hadisan da mun kayo.
Yahmiluhu, yana ɗauke da shi, shi zai fassara mana yudawwaquhu, za a rataya mai. Ma'ana za a kallafa mai ya tashi da shi yana ɗauke da shi, kamar yadda wanda ya saci raƙumi zai tashi yana ɗauke da shi, wanda ya saci saniya, wanda ya saci akuya, wanda ya saci kuɗi zai tashi da buhuhuwan kuɗi. Duk abin da ka sata, wa man yaglul yati bima galla yawmal qiyama. To Allah ya tsare mu. Don haka kaga ba isa bace ka ci iyaka ko kuma a ci fili ga wanda ka fiya ƙarfi. Rawahu Tabarani fil Kabir, Imamu Tabarani ya rawaito cikin littafin sa Mu'jamul Kabir was Sagir da kuma Mu'jamul Sagir, min riwayati Muhammad ibn Uquba, daga riwayar Muhammad ibn Uquba as-Sadusi, shi Sadusi. To shi wannan Muhammad ibn Uquba shine illar hadisin, mutum ne da ifi. A kansa an ka ce wannan hadisi hadisi ne da ifi. Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. Sai hadisin mu na ƙarshe yau insha Allah ta'ala, ya ce wa an Abi Humayd as-Sa'idi radiyallahu anhu anna an-nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala la yahillu li muslimin an ya'khudha asa akhihi bighairi dibi nafsin minhu. Qala dhalika li shiddati ma harrama Allah min malil muslimi ala al-muslim. Rawahu Ibn Hibban fi sahihi. Hadisin mu na ƙarshe yau insha Allah ta'ala an karɓo shi daga Abu Humayd as-Sa'idi, yarda Allah tabbata gare shi. Annan nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qal, cewa annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce la yahillu li muslimin, baya halatta ga kowane musulmi an ya akhudha shirqi asa akhihi, sandar dan uwansa, bi gairi dibi nafsin minhu, ba tare da daɗin rai daga shi dan uwan naka ba. Sanda wannan sanda tashi ta dan uwanka bai halatta ka ɗauka ba tare da daɗin rai in ba shi ya baka ba. In kuma ka ɗauka haka cewa sanda ce ba ta da wata ƙima, gobe ƙiyama za a ɗebi ladar sandan nan cikin ladar ka a bashi. Sanda wa ga ordinary sanda, nawa sanda take? Sanda ko tana sabuwa irin sandunan ga nawa take? 200? Eh? A'a. Na sanda haka 1000. Ko zamanin tsadar na eh? Naira 1000. To. To. To ko dai nawa take? Kun san dai sanda dai bata da wata kima ko? Bata da wata kima ƙwarai. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce baya halatta ga kowane musulmi ya ɗauki sandar dan uwansa ba ta daɗin rashi dan uwan nan. Sanda tai ba yadda ka ɗauka ba. Ba in ba shi ya baka ba. Qala Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce zalika, wannan ko abin da yasa an ka hana mutum ya ɗauki sandar dan uwansa ba tare da daɗin ran dan uwan ba, lishiddati, saboda tsananin ma harrama Allah, abin da Allah ya haramta min malil muslimi, na dukiyar musulmi, alal muslimi, akan musulmi. Sandan nan ba kun ce tana 500 zuwa naira 1000 ba? 500 kuɗi ne ko ba kuɗi ba ne? Ashe kaga sandan nan dukiya ce. To ba ƙwandala, ba wai 500 ba ko naira 100 ko naira 1000. Ƙwandala tashi baya halatta ka ɗauka ba ta daɗin ransa ba. In kuma ka ɗauka gobe kiyama za ka biya. Za a ɗebi ladarka a bashi. In baka da lada ai shi yana da zunubi, sai ya ɗebi zunubi ne na gwargwadon ƙwandala guda a zuba ba. Shi Allah shi ya san gwargwadon zunubin ƙwandala. Ko? Ko na naira 100 ko 500 ko 1000 ko dubbai ko miliyoyi. To waɗanga masu ɗauki ɗaukin kuɗi zai yawa, kuma ga ko sallar ƙwarai ba su da. To kaga ya za a yi? Kaga zunuban mu za a ɗiba a zuba musu. To Allah shi muna tsari. To kun dai gani haƙƙe dai na musulmi kowane iri ne baya da kyau. Yace rawahu Ibn Hibban fi sahih, Imam Ibn Hibban ya rawaito cikin littafinsa. Wannan hadisi hadisi ne sahihi kan tagariya. Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. Qala al-hafiz, Hafiz al-Munziri rahimahullahu ta'ala, marubucin littafin ya ce wasayati babun fi dhulmi insha Allah ta'ala. Kun ji yadda na karanta? Ba haka ne ya rubuta muku ba ko? To ku gyara. Wasayati babun, sai ya fara taqdimin fi, wasayati fi babiz zulmi insha Allah ta'ala. Kamar wannan hadisin da ya kawo zai zo cikin babin zalunci in Allah ya so. To in ka tai can babi mai tsoratarwa game da zalunci, kan diba ƙasa da bisa ba ganin wannan hadisin. Babu hadisin. Don haka kenan mecece mafi kyawu? Fi ɗin nan sai ka maishe ta, ka fara gabatar da babun. Wasa yati babun.
To ba waɗannan hadisai ɗaya ba, babi zai zo fi zulmi game da magana game da haramcin zalunci insha Allah ta'ala. Can ma cikin babi mai tsoratarwa game da zalunci zai kawo hadisai irin waɗannan da na hana zaluntar musulmi ga komi nashi. Yanzu kun fahimci maganar ko? To wannan shine ƙarshen wannan babi. Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. Hadisi ya tabbata cikin Bukhari da Muslim cewa wata mata wadda ake kira Arwa bintu Uwais, zamanin Marwan ibn al-Hakam yana gwamna a Madina, sai ta tashi tana maƙwabtaka ta gida da ita da babban sahabin nan na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Sa'id ibn Zaid. Sa'id ibn Zaid ba yana cikin asharatul mubashshiruna bil janna ba, Sa'id ibn Zaid. To makwabciya ta ce katanga su guda ga gida. Sai ita wannan ɓoye Allah Arwa, amma ita ba sahabanya bace, tabi'a ce, amma shi sahabi ne, kuma ko cikin sahabbai yana cikin yan gaban goshi, yana cikin as-sabiquna al-awwaluna. Eh, to sai ta tashi kawai tiryan tiryan ta inda gwamna, wanda an gwamna lokacin nan na Madina shine Marwan ibn al-Hakam. Sai ta kai ƙarar wannan sahabin, ta ce wai ya ci iyaka filinta inda suke maƙwabtaka, dama darni ne, to wai ya ƙarabu darnin gaba ya ɗebi wani abu na iyakar gonarta. Marwan ibn al-Hakam ya aika an kira wannan sahabin Sa'id ibn Zaid, ya ce ga abin da makwabciyarka ke ƙara ka. Ya ce mi tace? An ka ce maimaita. Tace wannan sahabin ya ci iyaka, muna maƙwabtaka da shi, to ya ci iyakar filin gidana. Sai gwamna ya tambaye shi gaskiya ne? Sai ya ce yanzu ni da ji magana daga manzon Allah ka yadda in ci iyaka filin wani? Marwan ibn al-Hakam ya ce mi ka ji daga manzon Allah? Ya ce na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda ya ci fili ko da gwargwadon ta guda za a yanke a rataya mai shi har ƙasa ta bakwai a rataya mai shi, da shi zai tashi gobe kiyama. Marwan ibn al-Hakam ya ce gaskiya ne, ba zan neme ka wata shaida ba. Ya ce amma ba ta ce ba ta zo ta gwada in iyaka inda annata, ni na bar mata. Ta zo ta nuna iyaka, ya ce a ɗebe mata, ya bar mata. Sai ya ce amma zan yi addu'a. Ka san bawan Allah in an taɓa shi. Ya ce zan yi addu'a, ya Allah ka ji jifa'in da wannan ɓoye Allah ta yi min, ya Allah in ƙarya take yi mini Allah ka makantar da ita kafin ta mutu, Allah ka jarabce ta da makanta, sannan Allah ka kashe ta cikin gidan nan, ka sa kabarin ta ya zan cikin gidan nan. Haka an kai kuma bayan wani ɗan lokaci sai ta makabci, tana da runniya, tana shafar katangin ne, in tana tana mista me yake Arwa, sai ta ce wallahi addu'ar Sa'adu ta abbe da ni. Ashe ita da kanta san ta zalunce shi. Tana nan wata rana akwai rijiya cikin gidan, ta biyo katanga tana shafar katanga ba ta gani, ta zo inda rijiya ga ta faɗa cikin rijiya ba wanda ya sani, ta mutu. Ƙarshen rijiyar nan ta zan kabarinta. Kaga taɓa bayan Allah ko? To wannan me yake karantar da mu? Ashe cewa kuma ɗan an zalunci mutum babu laifi yayi addu'a, bakar addu'a. Yanzu wannan sahabi ne, ko cikin sahabbai yana cikin ƴan gaban goshi, yana cikin asharatul mubashshiruna bil janna. Su ne safin farko na sahabbai. In ka ci waɗanda ɗaya an gaba gare su khulafa'ur rashidun, Abubakar, Umar, Uthmanu, Ali. Daggare su su huɗu ɗin nan sai wa? Sai asharatul mubashshiruna bil janna. To yana cikin su. Daga asharatul mubashshiruna bil janna sai wa? Sai ashabu badarin, wayannan halarci Badar. Daga ashabu badarin sai wa? Sai ashabu bai'atir Ridwan, wayannan halarci mubaya'a wanda an ka samu yarda Allah. Haka dai mataki mataki. To kaga shi mataki na biyu yake. Kulafa mutum huɗu ɗaya an gaba gare shi, Abubakar, Umar, Usman da Ali. Allah ya ƙara musu yarda. Yana cikin mutane 10 da anka, amma gashi an taɓa shi ya baka addu'a. In an ka taɓa kai baka addu'a ce a wai ya saba musallaf wadda mi salaf me yadda ba ci gishiri ba su ita as-salaf. Ba shi wannan sahabi ba cikin salaf, salafun salih.
Eh? Su wane ne manyan salaf? Salafa ma ba sahabban manzon Allah ba. To gashi yayi. Kun gani, don haka ku yi aniyar taɓa bayan Allah. Kuma ko yayi addu'a ko kai yayi addu'a, ai alƙawari ne na Allah. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, ya ibadi inni haramtu dhulma ala nafsi wa ja'altu bainakum muharraman fala tadhalamu. Ya ku bayina, ni Allah na haramta zalunci akan kaina, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Kuma na sanya zalunci ya za abin haramta a tsakaninku, kada ku yi zalunci. Don haka in ka zalunci wani, ai ba da shi za ku faɗa ba, da Allah za ka faɗa, don Allah ka saba ma. To Allah ya tsare mu daga zaluntar kowa. To kaga wannan shine na ƙarshe ko? Kuma sai mu tsaya na waɗanga hadisai ai sun isa. To Allah ya sa mana albarka ga abin da mu karanta. Allah ka tsare mu daga zalunci da na ƙasa da na dukiya da na haƙe da na mutunci da na duk abin da azzalunci. Allah ka tsare mu daga yinai. Kada mu yi, kada a yi muna. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.